Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnonin APC sun roki Buhari da ya hana Malami da sauran magoya bayansa fitar daga jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Buhari ya ce zai ci gaba da zama cikin jam'iyyar APC amma ba zai soma baki cikin zaɓen siyasar kowa ba. Sabbin bayanai sun bayyana ziyarar da wasu gwamnoni da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar APC suka kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa da ke Kaduna a ranar Litinin. Idan za ku iya tunawa, jam'iyyar CPC ce aka kafa a shekarar 2009, wadda daga bisani a watan Fabrairun 2013 ta haɗu da ACN da wani ɓangare na APGA da wasu jam'iyyu domin kirkirar jam'iyyar APC ta yanzu. Wata majiya ta samu damar halartar taron a ƙofa rufe, wadda ya nemi a ɓoye sunansa, ya bayyana cewa gwamnoni sun roki tsohon shugaban ƙasa da shawo kan tsohon ministan shari'a kuma Attorney General na tarayya Abubakar Malami da tsohon ministan harkokin ilimi na ƙasa Honorable Chukwuemeka kada su fice daga jam'iyyar APC. Sai dai tsohon shugaba Buhari ya nuna cewa ba zai tsoma baki cikin al'amuran irin waɗannan ba, inda ya bayyana cewa mutane irin su Chukwuemeka da sauransu da kansu ne za su yanke shawarar wace jam'iyya za su kasance a ciki, yana mai cewa hakan ya kasance al'ada ce a harkar siyasa tun farko. Sai dai wannan masaya da Buhari ya ɗauka ta haifar da zarge-zarge yiwuwar sauya sheka daga wasu muhimman jam'iyya, wadda hakan zai haifar koma bayan jam'iyyar APC nan gaba. Taron da aka yi tsakanin gwamnonin APC da Buhari ya zo ne a wani lokaci mai matuƙar muhimmanci ga jam'iyyar yayin da take fuskantar ƙalubale daga ciki da wajen kafin zaɓen 2027. APC na fama da rikice-rikicen cikin gida, ciki har da rashin jituwa kan yadda aka fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar a shekarar 2020. Kwamitin gudanarwa na ƙasa na jam'iyyar ya zaɓi amfani da tsarin zaɓen wakilai a matsayin hanyar fitar da ɗan takara, wadda hakan ya janyo cece-kuce musamman daga ɓangaren CPC da tsohon shugaban ƙasa Buhari ya fito daga ciki kafin ƙirƙirar APC a ranar 6 ga watan Fabrairu na 2013. Yiwuwar ficewar manyan mutane kamar Chukwuemeka Malami na iya raunata matsayar APC, musamman idan suka yanke shawarar haɗa kai da wata jam'iyya, lamarin da ya sa gwamnoni suka gaggauta kai ziyarar neman shawara wajen Buhari. Matsayar Buhari ta janye hannunsa daga batun na iya bayyana aniyarsa na barin kowa ya yanke shawara da kansa kan jam'iyyar da zai kasance a ciki. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.